Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin So don Rayuwa, kashi na 9. A wannan karon kam seriously faɗin ya dawo, tare da furta, "Ya zancen yarinyar wajen Marafakan Palace?" Wani kafirin murmushi Samir ɗin ya saki tare da furta, "Tana lafiya lau fa, ga nan ma ita." Ya yi maganar yana tura masa tsadaddar wayarsa. Sai dai kan hannun faɗin ya kai ga wayar, Papi da ya jima kansu ba tare da sun sani ba, ya yi hanzarin zare wayar. Wani kalan baya-baya ya ja yana dafe kansa da hannunsa. Yana ƙure hotunan Meshi da kuma mama da suka yi a tare. Kyawawan fuskokinsu ɗauke da wani sassanyen murmushi mai kyau. Bakinsa ne ya shiga rawa kafin a hankali ya furta, "Wallahi ita ce, ita ce matata yaya, duba ka ga. Yanzu wannan ita ce sweetie da Kaltum Jaddis ta haifa min?" Sai kuma ga wani ruwan hawaye shar yana biyo shatin face nashi, yana matsowa jikin faɗin tamkar wani ƙaramin yaro. Ya ce, "Don Allah yaya duba, wannan Kaltum ɗina ce? Wannan kuwa ai cikina ne da ta haife min. Wallahi cikina ne da ƙaddara ta raba ni da su. Wallahi ƙaddara ce da munafukar Jidda." Kafe hotunan na Ishan fa yayi da kallo, don tabbas ya taɓa haɗuwa da yarinyar a jirgi har ta kira shi da daddy. Tabbas shi ma a lokacin sai da jinin jikinsa ya bashi duk inda yarinyar nan take jinin su ce. Don hakan ne ma ya sanya shi kirawo Samir ɗin don masa wannan aikin. Wanda ya san kaf cikin yaransa, shi kaɗai ɗinsa ne zai iya masa irin wannan aikin ba tare da kowa ya gano logonsa ba. Kan wani hoto na Ishan duka suka dakata, inda sunan Isha Kaltum Jaddis ke rubuce sosai a jiki. "Ka gani, wallahi wannan ita ce, ita ce jinina. Ka kalla, Kaltum ta ji haushina, ta ji haushina, ta hana min yarinya using da nawa sunan ta maye da nata." Kafaɗarsa faɗin ya ɗan kamo yana mai furta, "Calm down dude mana, na santa, na kuma san ita ce yarinyar mu, da ƙaddara ta raba ku da mahaifiyarta. Mu bi komi a sannu please, kamar yadda muka fara. Kaltum Jaddis na ƙaunar ka Marafa, ƙaunar da har gaban abada, abadan abada ba za ta taɓa barin ta ga laifinka ba, sai dai fushi da kai na wani ɗan lokaci, wanda da kun haɗe shi kenan komai zai gudu, ciki kuwa har da laifin da ka aikata gare ta, na cewar cikin jikinta ba naka bane a wannan lokacin." Kwantawa jikinsa Fafin ya yi tare da furta, "Wallahi sharrin mace ne, sharrin Jidda ne, namiji ta kawo min gida kuma na kama shi a ɗakin Kaltum. Kowaye dole wallahi ba zai taɓa yarda ba yaya, duba da cewar sati guda da bikina da ita, da na bar ƙasar ban sake dawowa ba sai bayan watanni 5." Sai kuma ya dakata, zuciyarsa na masa suya sosai, irin yadda Kal ta dinga kuka tana magiyar cewa wallahi ita bata san komai ba, amma haka ya rufe ido ya rattaba mata saki ɗaya, ya kore ta cikin daren da matashin ciki a jikinta. "A daren ranar da na dawo na riski wannan abu, kuma na ganta da ciki, dan Allah yaya ai bana da laifi ko? Ko kai ne abin da zaka aikata kenan ko ma waye, wallahi na gane, na gane kuskuren da na tafka yaya Utman. Ina son Kaltum Jaddis sosai, ina ƙaunar su ita da shalelen ɗiyata. I love you Ummu Ish. Yaya kalla sunan Hajiya fa ta sanya mata, sunan Hajiyar mu Aisha. Wallahi na gane, sai yanzu na gane na gan." Saurin rufe masa baki Fafan ya jin zai zare masa. Samir kam tun da ya saddar da kansa ƙasa babu abin da zuciyarsa yake masa sai suya. Idanun nan ya yi jazir na tsantsar ɓacin ran irin kuskuren da iyayen nasu suke aikatawa da girmansu, kuma sai daga baya su zo duk abu ya biya dame su. Don haka shi ma an tada masa da miƙin tashi. Mahaifiyar da ita so ma aka yi a haukatar masa da ita Allah ya kare kuma. Amma shi Fafan ba wai sakinta ya yi ba, shi ne ya ɗauke a barsa cilak ya gudu da ita ƙasarta, ganin za ta gantale a banza ta haukace. Don a lokacin ɓatar masa da hankali a kanta aka yi baki ɗaya. Wata nan nauyar ajiyar zuciya mai ɗan nauyi ya sake, yana miƙewa tsaye zai bar wajen. Sai da ya kai har bakin ƙofar fita kafin ya tsinkayi muryar mahaifin nasa na furta, "Please Samir, ka yafe min." Don kai tsaye ya san abin da ya sake ruguza shi kenan shi ma tashi mahaifiyar. Wani kallo ya ma mahaifin nasa kawai yana sanya kansa ya fice a falon baki ɗaya, zuciyarsa sosai na ƙuna akan hakan. Don a wancan lokacin mahaifiyarsa da mahaifiyar Ishan ƙawaye ne sosai, suke girmama juna da ganin mutuncin juna. "Marafa, ba kai ba ne kaɗai a tsaka mai wuyar nan, wallahi har da ni, mu duka ne Allah ya jarabta, kai zuciyar taka mai sauƙi ce, ni kuwa fa." Ya furta yana tunano yadda ya sha matuƙar wahala akan kawai shawo kan Anum ajiye kawai domin ta so shi, to kuma bare yanzu, shi yasa wallahi yake jin matuƙar kunyarta da ta iyayenta, da ya kasa zuwar musu har kawo wannan lokaci. Duk da yakan kira Anum aje ɗin, amma ba ta answering call nasa, ko ta yi ma sai dai ta yi shiru ba ta taɓa masa magana, sai dai ya ji bugun zuciyarta ya gaji, don kansa ya kashe wayar.
Yaya, wallahi ni ma ba mai sauƙi ba ne, amma koma dai miye, wallahi tun da na ji inda suka koma bayan Kedi da na san su a can, sai na je Abuja gobe ma kuwa. Daga nan kuma komai nashi ya tsaya cak, yawun bakinsa na kafewa alamar ya tafi duniyar sumewa kenan. Abuja, Nigeria. Isha kuwa, tun bayan sallamarta daga asibiti da aka yi, alhamdulillah kam jikin nata ya warware sosai, ji take ma tamkar bata yi wani ciwo ba, domin sosai take jin daɗin jikin nata fiye da baya. Tun komawarsu gida bata fita ko ina ba, sai Iman da take kusan wuni suna tare domin ɗebe mata kewa. A ranar da ta cika kwana 2 da dawowa gidan, ranar ne kuma ta gama shirin ta tsab domin tafiya kai rahoto, da musamman mama ce ta shirya mata wannan tafiyar domin ta huta. Tsaye suke gaba ɗaya ilahirin ahalin gidan, kwansu da kwarkwata suna yi ma Isha ban kwana, da fatan sauka lafiya, kowanne ka gani fuskarsa cike da annuri. Duk da masoyanta irin mama da Iman da kuma Mojaddaji suke kamar a yi tafiyar da su, amma idan suka tuna domin jin daɗinta ne kuma za ta samu sakewa, sai su ji ƙwarin gwiwa akan gwara mata tafin ko ta samu nutsuwa kuma ta huta. Yayin da zaratan jaruman masoyan nata kuwa, Umar, Fawaz da kuma mai gayya mai aiki wato Latif, shi kan Umar ji yake ina ma ta yi tafiyar da shi, sai dai ya san ba abu ne mai yiwuwa ba. Fawaz kuwa ya ciji yatsa don tafiyar nata ya yi masa bazata kuma yana da tarin ayyuka a gabansa, amma ba don haka ba da tare za su tafi, in ya so kafin su dawo ya shawo kanta ta yadda suna dawowa sai dai a ɗaura musu aure. Nan ne kuma zai nuna mata ainihin so da ƙauna da yake yi mata. Latif kuwa a nashi ɓangaren ji yake ina ma da shi da ita ne za su yi tafiyar a matsayin honeymoon, ji yake da hakan ce za ta kasance, shi kuwa da ya yi zarra, kowa dai da irin nasa tunanin da kuma fatan da yake yi mata a tafiyar. Ita Basma matan Umar da kuma mahaifiyar Latif, abin nasu dai babu yabo babu kuma fallasa. Sai da suka gama sallamar kamar ba sa rabu ba, sannan suka shiga mota tare da Iman da za ta raka ta har zuwa airport. A can ɗin ma kamar ba sa rabu ba, dan sai da aka fara jaddada jirgi ya kusa tashi, sannan suka rabu. Isha ta ƙarisa domin shiga jirgi, Iman har da kukanta, dan kuwa sosai take jin Isha a can ƙarƙashin zuciyarta, ita ɗin ta musamman ce a gare ta, kuma ba ta da wata ƙawa kuma aminiya da ta wuce ita Isha ɗin, ita ma Ishan haka abin yake a ta wurinta. Lokacin da Isha ta shiga jirgi ta ƙarisa tare da zama a mazauninta, idanunta a ƙasa tana ƙoƙarin kashe wayarta. Ta ji muryar mace tana faɗin, "Please, idan ba damuwa za ki iya zama kusa da windon jirgi sai ki bani wurinki?" Ɗagowa ta yi a nutse, ta kuwa sauke fararen idanuwanta akan budurwar da ke tsaye tana yi mata magiyar. Lokacin da ta ɗago, ɗan zaro ido budurwar ta yi, tare da nuna Isha alamar ta gane ta. Ta taɓa saninta a wani wuri, tana ƙoƙarin tuna sunanta. Isha ta sakar mata murmushi tare da furta, "Why not?" Ta faɗa tana tashi tare da komawa kan kujera na kusa da windon. "Kai, amma na gode sosai, anti." Budurwar ta faɗa tana ɗaura suitcase ɗin hannunta a mazauninsa tare da zama tana duban Isha tare da ɗan nuna ta. Ta furta, "Kamar Isha Kaltum Jaddis ba?" Sake ɗagowa Isha ta yi tana duban budurwar, sai kuma ta ɗan jinjina mata kai alamar haka ne. Da ɗan mamaki a fuskarta, sai dai ganin fuskar budurwar take kamar ta ɗan santa, sai dai ta kasa tuno ko a ina ne ta santa. "Wow, abin mamaki. Anti Isha, ashe ke ce da gaske? Amma gaskiya na yi farin ciki sosai, ai ban taɓa tunanin za mu sake haɗuwa ba. Ina fata dai kin tuna ni, ni ce da muka haɗu a Ethereal Creations Joint sakamakon wata 'yar rashin fahimtar da tsohuwar ma'aikaciyarmu ta haɗa." Murmushi Isha ta ɗanyi tana nodding kanta, don ita sai lokacin ma ta tuna ta. "Oh Allah sarki, ke ce ashe, menene ma sunan naki? Kash, ya ɗan shige min duhu fa." Isha ta faɗa tana ƙoƙarin tuna sunanta, sai dai ya ɗan shige mata duhu. "Yalina MK, amma an fi kira na da Lina kaɗai ma ya wadatar." Budurwar ta faɗa tana murmushi. Murmushin ita ma Aisha ta yi cikin son su ɗan taɓa fira, ko ta rage kewar mahaifiyarta da ya fara addabarta. Ta ce, "Masha Allah, what a wonderful and meaningful name. Yalina, I think it is mean soft or gentle. Am I right?" Yalina tana murmushi ta ce, "Exactly, haka ne. Masha Allah, ni kuma kamar yadda kika sani, I am Isha Kaltum Jaddis, aka Sweetie, and nice to meet you, Sis Yali." "Me too, Aunty Isha, ko na ce Sweetie, amma fa sunan da kika samin yayi daɗi, wato Yali, musamman ma da kika kira da Sis Yali." Isha ta lura Yalina tana da surutu da saurin sabo, shi yasa ta saki jiki suna ɗan fira. Wani abin ma idan Yalina ta yi sai dai Isha ta yi murmushi kawai. Yalina budurwa ce kyakkyawan kantar waɗa da ba za ta haure shekaru 19 ba a duniya. Tana da fara'a da son barkwanci ba ruwanta, kuma duk da cewar daga babban gida ta fito, amma bata ɗauki girman kai ta ɗaura ma kanta ba. Kowa nata ne, Shi yasa lokaci ƙanƙane suka saba da Isha. Suna ta fira, sai daga baya ne ma har bacci ya ɗauki Isha ba tare da izininta ba. Yalina ta yi shiru tana ƙare ma kyakkyawar fuskar Isha kallo. Gani take kamar a ɗan fisge Ishan tana yi mata kama da wani wanda ta sani, sai dai ta kasa tuno ko wane ne. Murmushi ta yi tare da ciro wayarta ta saita kamera, tare da ɗan ƙarisawa da kanta saitin fuskar Isha ɗin, sannan ta ɗauki hoto tana murmushi har da style da hannu. Kala biyu ta yi, sannan ta yi ma Ishan kala ɗaya, kana ta mayar da wayar tana murmushi. Cairo, Egypt. Jirginsu ya sauka lafiya a babban filin saukar jirgi da ke birnin Cairo. A kusan tare Isha da Yalina suka fito daga jirgin, kowace janye da madaidaiciyar trolley ɗinta. Isha ta sauke ajiyar zuciya tana lumshe idanu, domin wannan ne karonta na farko da ta zo Egypt. Duk da ta yawata ƙasashe ba laifi, amma bata taɓa taka ƙafarta a Cairo ba, sai wannan lokacin. Farin cikin ma ya haɗe mata biyu ne. Na farko dai daga ƙarshe yau za ta haɗu da amminta, da ta daɗe tana fata su haɗu ido da ido, amma Allah bai nufa ba sai yanzu. Amminta ita ce mace ta biyu da za ta biyo bayan cikin mutanen da suke da wani kaso mai girma a zuciyar Isha, domin sun matuƙar shaƙuwa. Tun Isha tana ƙarama take jin mamanta suna waya da ita, shine dalilin da take kiranta da Ammi, domin duk lokacin da za su yi waya da mahaifiyarta, to fa sai an ba Isha sun gaisa, tun bata saba ba, har ta saba kuma har girmanta. Sai dai Allah bai yi nufin za su haɗu ba sai yanzu, da mamanta da kanta ta shirya mata tafiya domin hutu zuwa Cairo ɗin, kuma a wurin amminta za ta sauka. Shi yasa Isha take cikin matsanancin farin ciki, domin ba ƙaramar shakuwa ce a tsakaninsu ba. Abin har mamaki yake bata yadda take jin wannan mata da ko taɓa haɗuwa ba su yi ba. Sai dai hakan ya samo asali ne daga yadda Ammin take da matuƙar muhimmanci a zuciyar mamanta, domin bata da wata aminiya da ta wuce ta. Duk da ba ƙasarsu ɗaya ba kuma yarensu ba ɗaya ba, sai dai Ammi ta iya Hausa sosai sanadin haɗuwarta da mamanta. Dama already mama ɗin ƙwararriya ce a fannin Larabci, haka ma Isha. Yalina da ta gama turawa daɗinta pictures nata da na Isha da ta ɗauka tare da faɗin ya canka ko wace ce Isha ɗin. Ta ɗago cikin murmushi ta yi gyaran murya da alama magana za ta yi. Na ce ba, ina fata ba wani zaki turawa pictures ɗina da kika ɗauka ba. Isha ta faɗa cikin murmushi tana zuba wa Yalina idanu. Wani irin zaro idanu waje Yalina ta yi, da ɗan mamaki ta ce, "La, Anti Isha, amma garin yaya kika san na yi miki hoto bayan kuma bacci kike?" "Eh, da gaske bacci nake, amma a jikina na tabbatar da kin yi min hoto." Jinjina kai Yalina ta yi cike da mamaki, sai kuma ta furta, "Ai gani na yi kin yi min kyau, shi yasa na ɗauka, sorry." "A haba, ba komai, dama wasa nake miki," cewar Isha. Dariya duk suka yi sannan suka yi sallama domin za su rabu, kowa ta bi hanyarta. Lokacin da kowacensu ta ƙarasa wurin motar da ta tabbatar an ajiye ta ne a wurin ana jiran ƙarasowarta, sai ya kasance duk motocin kala guda ne kuma lamba guda ne da su. Abin ya ba su mamaki, amma sai suka share suka ƙara sallama tare da shigewa mota suka ɗau hanya. Direban ya ɗan yi nisa da tafiya, Isha tana kallon tsararren titin kamar an ce ta juya. Sai ta ga a direction ɗaya motar da take ciki suke tafiya da wacce Yalina take ciki. Murmushi ta yi bata ƙaro komai ba, abin bai ƙara bata mamaki ba, sai bayan da suka isa katafariyar unguwar ta manyan Larabawa da suka jiƙu da naira. Ta ga again dai da same gida ɗaya suka nufa. Motar da Isha take ciki ne ta fara ratsa rantsatsiyar gate na gidan. Suka shiga ciki kafin wanda Yalina take ciki ta bi baya. Bayan direban ya faka motar a wurin da aka tanada, da fitowar Isha ta ga motar ya daidaita da fitowar ita ma Yalina. Sai suka tsaya kallon kallo, kowaccensu fuskarta da mamaki tsantsa, sai kuma suka saki murmushi a tare don sun fahimci dai wuri guda suka zo. Abuja, Nigeria. Mama sosai ta ji kewar ɗiyar nata yana taso mata tun kafin ma Ishan ta kwana da tafiya. Amma tuna wurin da Ishan ta tafi ba za ta sha wahala ko ta fuskanci wani ƙalubale ba, ya sa hankalinta ya kwanta. Bayan sun kammala waya da aminiyar nata, wato Ammin Isha da ta tafi wurinta, take sanar da ita da ta shirya don kuwa ɗiyar nata na nan a hanya, ta yi shirin yi mata bazata. Sosai mama ta ji daɗi ganin yadda aminiyar nata ta nuna matuƙar farin ciki, sai godiya take zuba mata, wai da ta yi dabarar tura mata Isha. Ai kuwa tun kafin su gama wayar ta tura direba airport ya ɗauko Isha, yayin da ita kuma mama bayan Isha ta sauka ta message take sanar da ita saukar su lafiya. A nan ita kuma take faɗa mata da an tura motar da za ta kai ta har gida, ta kuma faɗa mata lambar motar da aminiyar nata ta faɗa mata. Daga nan wanka mama ta shiga cikin walwala bayan ta fito ta shirya tsaf cikin wani tsadadden material ɗinkin bubu, ta kafa ɗaurin ɗan kwalin nan kamar mai zuwa wurin dinner. Bayan ta yi makeup kamar za ta tafi gasar kyau. Dama mama ba baya ba in dai wurin kwalliya ne da ɗaukar wanka, a wurin ta Isha ta yi hadda. Haka kawai ta tsinci kanta cikin walwala, shi yasa take yin komai cike da nishaɗi.
Bayan ta gama shiryawa ta ɗauki purpose ɗin. Bayan ta yafa mayafi, direct part ɗin mahaifiyarta Mojadda ta nufa, don so take su ɗan taɓa fira, daga nan za ta ɗan fita ta yi shopping. Lokacin da mama ta ƙarasa sashen mahaifiyar nata Mojadda, a kishingiɗe ta tarar da ita cikin katafaren falon nata tana hutawa, mai aiki na matsa mata ƙafa, yayin da gefe kayan marmari ne zube tana gutsurar tufa ne a lokacin da mama ta shiga da sallama. Amma sai Mojadda ta ɗan dakata da mamaki tana tashi zaune, ta ce, "Ai fa tun da ba Shalele ai dole ki lallaɓo nan." Murmushi mama ta yi tana zama saman kafet, sai ya zamana tana fuskantar Mojadda da ke saman kujera. Tashi mai aikin ta yi ta fice don ta ba su wuri. "Mojadda kenan, kin ji ki da wani zance kamar irin da can da Shalelen take nan bana leƙo ki kusan kullum." Mama ta yi maganar tana ɗaukar tsaftatacciyar ayaba da ke saman faranti kan center table, ta ɓare tare da kaiwa baki. Taɓe baki Mojadda ta yi irin ba wani nan. Sannan ta ce, "Komai za ki ce sai dai ki ce, domin na riga na san saboda ba ‘yarki a kusa da ke ne kike leƙo ni." Murmushi kawai mama ta yi tana jinjina rigima irin ta tsufa ta Mojadda, banda haka laifi ne don ta zo duba ta? Ai zuwa na yi mamu ɗan shafira, daga nan zan fita na ɗan yi siyayya, na kwana biyu ban yi ba. Lallai to kin kyauta, na ce kuwa kin yi waya da jikallin tawa kuwa? Sanin cewa Aisha take nufi ya sa mama ta yi murmushi ta ce, "A'a, ba mu yi waya ba, sai dai mun yi magana ta message, ta faɗa min cewar sun sauka lafiya, kar ki damu." Awo, to masha Allah, hakan ake son ji ai. Fatan kenan sun sauka lafiya, Ubangiji kuma ya ba su ikon dawowa lafiya. Sai dai bana fatan ta dawo nan kusa, gwara ta zauna a can. Wataƙila ma da rabon ta samo mana sabon siriki, duk ta rabu da waɗannan mashiriritan. Mama ta ɗan yi dariya jin bayanin da Mojadda ke rattaɓowa. Shi kan Fawas ba shi da matsala sam, matsalar ita ce mahaifiyarsa. Amma da ba don haka ba, ai ina ga da tuni wani zancen ake, ba ma zancen tsayawa sauraron jin ra'ayin Shalele ba, zan aura masa ita. Iye, ka ji wani son kai, wato ba ma za ki tsaya jin ra'ayinta ba, auren dole kike shirin yi ma jikar tawa ina raye? Ai kuwa ba za ta saɓu ba. To idan haka ne ga Umar nan mana kolatib, ai sai ki ɗauki ɗaya ki aura masa ita. Majadda ta ƙare maganar cike da gatse. Fahimtar hakan ya sa mama ta yi murmushi kawai, bata ce komai ba. Gyara zama Majadda ta yi tana tattaro nutsuwarta gaba ɗaya ta mayar kan mama. Ganin hakan ya sa ita ma mama ɗin ta nutsu, don ta fahimci magana mai muhimmanci ce a bakin mahaifiyar nata. Duk da dai ta san zancen gizo baya wuce na ƙoƙi. Wato dai magana za ta yi mata akan ta ƙi ta yi aure. Ai kuwa kamar ta shiga zuciyar Majadda, cikin nutsuwa Majadda ta kira sunan mama na ainihi, sannan ta ci gaba da faɗin, "Wai yaushe ne zaki ajiye komai da ya faru a baya, ki fuskanci rayuwarki ne? Har yanzu fa kina da sauran dama. Lokaci bai ƙure miki ba, kina da damar da zaki yi rayuwa cikin farin ciki fiye da yadda kike yanzu. A kullum na yi miki maganar aure baki da uzuri sai akan kula da ‘yarki, gashi har lokaci ya ja. A halin yanzu sai dai Aisha ta kula da ke, ba dai ke ki kula da ita ba." Ajiyar zuciya ma Jadda ta ɗan sauke, sannan ta ci gaba. Tun ba yanzu ba bana jin daɗin ganin ki a haka. Kullum burina shine a ce yau na ga kin watsar da komai da ya faru a baya, ki fuskanci gaba, ki manta da Marafa, domin ga maza nan kala-kala a duniya amma abu ya ci tura. Tun da Majidda ta fara magana, mama ta yi shiru kanta a ƙasa tana sauraron ta ba tare da ta katse ta ba, domin ita kanta ta san duk gaskiya take faɗa mata, kuma tana faɗa mata ne saboda ta damu da ita, kuma tana ƙaunar ta matsayinta na ɗiyarta mace ɗaya ƙwallin ƙwal. To amma ita wayya za ta yi, duk abin da ya faru ta kasa mantawa da shi, duk da cewa ya cancanci hakan, amma ta rasa yadda za ta yi da raunatacciyar zuciyar da kullum tunaninsa ke addabarta. Wataƙila ma shine babban dalili da ya hana ta a duk tsawon shekarun nan ta ɗaga kai ta dubi wani namiji da sunan soyayya. Ki haƙuri ma Jadda, na sani gaskiya kike faɗa, kuma domin kina ƙaunata ne kike tunatar da ni hakan. Sai dai zuwa yanzu na daina tunanin ina daga cikin matan da aure zai zama majingina a gare su, domin duk tsayin waɗannan shekarun, duk yadda na so akan na daure ma zuciyata na yi wani auren, amma abu ya citura. Kuma a baya babban dalili na shine ina gudun kar a kira ‘yata da agola a gidan da ba na mahaifinta ba. Amma a halin yanzu da ta girma, bana da wata hujja da zan kafa akan ƙin yin aure. Sai dai na sani shi aure nufin Allah ne, idan ya nufa zan yi, insha Allahu, kuma komai daren daɗewa. Lokaci zai zo da zan yi auren, komai ya zama labari tamkar bai faru ba. Ina fatan ganin hakan a ɗan sauran rayuwa da ta rage min kafin lokaci na ya cika. Kuma insha Allah zan ci gaba da yi miki addu'a akan zaɓin alkhairi kamar yadda nake yi a baya, Allah ya sa mu dace. Majiyar da ta ƙare maganar cikin sanyin jiki. Daga nan kuma suka buɗe babin wata firar minti 10 tsakani.
Mama ta miƙe tana ɗaukar purse ɗinta, ta yi ma Majod da sallama domin tafiya shopping. Lokacin da mama ta fito compound na gidan, ya yi daidai da wage second gate na gidan da aka yi. Wasu tsala-tsalan motoci guda uku suka shigo a tare cikin nutsuwa. Wani irin bugawa mama ta ji zuciyarta ta yi da har sai da ta sa hannu tana dafe saitin zuciyar nata. Ta tsaya cak da tafiyar da take yi, tana sauraron bugun zuciyar nata. To fa, shin waɗannan tsala-tsalan motocin da suka shigo a jere kuma kai tsaye ba tare da sanarwa ba, su wane ne a cikin waɗannan motocin? Kuma menene ya sa mama ta ji zuciyarta ta buga? Da alama fa za a yi ta, domin in ba ku manta ba Samir cewa yayi zai koma Egypt, yanzu kuma ga Isha can a Egypt. Wai shin ma wace ce wannan aminiyar mama ɗin da Isha take kira da Ammi? Ga Yalina ita ma, me yasa ya kasance wuri guda suka je da Isha? Wai wace ce ita? Kuma me yasa ta ɗauki hotunan Isha ta tura wa dadinta? Wane ne shi? Babbar magana, na so na yi mantuwa fa. Wai fa shi ma daɗin Isha da bata riga da ta san shi ba, cewa ya fa ya nufi Abuja. Wai menene kuke tunanin zai faru ne? Mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai karkare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.